Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wa barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai bada dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, an rubuta yadda za ka fara kasuwancin sayar da data kuma ka dinga samun riba 20,000, fiye da 20,000 a duk wata. Kamar yadda za ku gani, a wannan application ne mai suna Mamus Top Up. Wannan application ne mallakin wannan tasha. So kamar yadda za ku gani, idan ka shigo cikin application, za ku ga mun inganta shi, yana da tsaruka masu kyau sosai ta yadda za ka yi amfani da shi ba tare da ka samu matsala ba na network ko wani abu da sauransu. Kuma wannan application din yana da sauƙin transaction. Akwai abubuwan da available: za ka iya sayan katin airtime, kuma za ka iya sayan data, za ka iya sayan data card idan yana available, za ka iya biyan electricity ko kuma sayan exam pin WAEC ko NECO, ko kuma za ka iya ka yi recharging na cable ɗinka, StarTimes ne, DSTV da sauransu. Duka za ka yi amfani da wannan application kuma cikin sauƙi. Za ka iya contacting na customer service. Misali, za ka ga idan ka duba ƙasa, za ka ga akwai icon na WhatsApp wanda idan ka taɓa direct zai kai ga customer service. Kuma wannan application ɗin akwai dark mode, akwai white mode. A duka abun da ake da buƙata, insha Allah za ka same shi a cikin wannan application. Sannan kuma muna sayar da data a cikin farashi mai sauƙi, wanda idan za ka sayi data, muna sayar da data na MTN a kan farashi mai sauƙi. Akwai SME, akwai gifted. Da muna sayar da MTN SME akan farashin 1 gig a 218. Shi kuma corporate gifted muna sayar da 1 gig akan naira 205. Sai kuma corporate shi kuma muna sayar da 1 gig akan naira 223. Ba tare da mun bata ko da wani dogon surutu ba, yanda za ka yi amfani da wannan application ɗin, ka bi dubarun da muka gaya ma cewa za ka samu a fiye da 20,000 a wata. Misali, idan ka rijista da wannan application ɗin, abu na farko wanda yake gaban ka shine ka samu ka yi flyer ta sayar da data, wanda idan dai ka rijista da wannan application da wannan link namu a kai muna magana, insha Allah za mu yi ma flyer wanda zaka dinga sayar da data da shi kyauta, wanda zaka dinga ba mu abokanka su yi ma sharing, su yi posting, ka yi posting, kai ma ka samu customers wanda za su sayi data da kai. A lissafin da muka yi, muka ce zaka dinga samun riba ta akalla fiye da 20,000 a wata. Misali, a ce kana sayar da data da wannan application din namu, muna sayar da data ko wani 1 gig ƙasa ga naira 220. Da bisa MTN, a Airtel, 9 Mobile, Glo, duka ba wanda 1 gig ɗin shi ya kai 220 a cikin wannan application din namu. Duka 218 ne, 208 Airtel, 9 Mobile 175, sai kuma Glo 218 shi ma. To duka kaga ba wanda 1 gig ɗin shi ya kai 200. So yanda za ka yi, misali a ce ka yi rijista da wannan application din namu, ka yi flyer, ka yi status, kuma ka tura ma abokaninka da yan uwa, duka sun yi ma status, an yi ma sharing, kaga za ka samu customers. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake bi na a samu customers wasu wanda za su dinga amfani suna kiran ka, suna sayan data a wajenka. To misali, iya ƙoƙarin da za ka yi, ba wani abu ne za ka yi mai wahala ba. Kawai kai ƙoƙari ka tabbatar da akalla ƙaramin lissafi ka samu kwastoma guda 10 waɗanda suke sayan 1 gig kullum. Sai ka lissafa, kana sayan da mafi yawancin waɗanda suke sayar da 1 gig suna sayar da 1 gig ne akan naira 300 mafi yawanci. To sai ka lissafa, idan kana sayar da kowane 1 gig naira 300, a bar shi a ce kana sayar da MTN ne, kana da mutum 10 waɗanda at least kullum za su sayi MTN 1 gig a wajenka. So idan ka sayar da MTN 1 gig, za ka saya a wajenmu naira 218. To idan ka saida naira 300, sai a ce 218 a cire 300, a kaga kenan duk 1 gig ɗaya da zaka saida kana samu riban naira 82 da shi. To a ce duk rana kana sayar da mutum 10 1 gig, so a ce 802 nan da kake samu, sai ka ƙirga su so 10. Duk rana kana sayar da 1 gig zuwa ga mutum 10. So kaga zai kama kana da naira 820 kullum. So idan ka ƙirga su wata ɗaya, 820 ka ƙirga su, 820 ka ƙirga su so 30 a wata kenan, kaga sun kama kana da naira 24,600. Wannan iya riba ce kawai. To wannan yana daga cikin strategy, dabaru wanda zaka bi ka dinga sayar da data kuma ba tare da ka takura kanka ba, ba tare da ka yi wani aikin ƙarfi ba. A ce at least ga kasuwancin sayar da data kawai kana samun naira 24,600. Kaga wannan zai rage ma wani raɗaɗi a gefe na wannan yanayin da ake ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan a YouTube kake, ka duba a description, zaka ga mun ajiye ma link wanda zai kai ka inda zaka rijista da shi wannan website namu kuma ka ɗauka application namu.
A so da yawa wasu idan aka ce su diba a description, ba su san inda za su diba a description ba. To idan kai playing din bidiyo a daidai lokacin da kake kallon bidiyo, idan ka duba zaka ga akwai sunan bidiyo a ƙasa. Misali wannan bidiyon zaka ga sunan, to kawai da ka taba kan jikin rubutun sunan bidiyon kawai zai buɗe ma description. Zaka ga description, zaka ga wannan mun aje ma link na wanda suke amfani da iPhone, akwai link na website wanda za su yi amfani da shi, wanda kuma suke amfani da Android akwai link wanda zai kai ka Play Store ka je ka yi download na application din ka register da shi. Idan kuma a WhatsApp ne, already zaka ga mun tura ma tare da link din da kuma bayanai. Misali idan ka shigo link din da zaka yi register, da zaran ka taba link din zai kai ka, idan download application zai ka taba wannan, zai kawo ka Google Play Store inda zaka yi download application. Idan kuma register zaka yi, idan kuma iPhone kake amfani da ita, ba application zaka sauke ba. A taƙaice duk inda ka je page iri ɗaya ne zai nuna ma. Da zaran ka taba wannan zai kai ka inda zaka yi register direct. So mu dan jira. To da zaran ka taba zai buɗe ma waje inda zaka register. Register ba waya ne da shi ba, kawai abinda zaka yi nan zaka sa first name, zaka duba last name, sai phone number, sai kuma email address. Bari mu cike a gurguje. So ga nan nasa sunana, sai number waya, sai kuma na email address, sai ka sa email address ɗinka, sai ka danna continue. Idan ka danna continue zai nuna ma option na gaba, zaka ga ya nuna state, shi ma sai ka daba, sai ka danna, sai ka zaɓi state ɗin da kake misali. Sai ka zo nan wajen password. Password ana so ka yi combination da nambobi da kuma number. Misali zaka iya sa ABC 123, so 12345. Ana so password ne ya kai kalma shida ka hada da nambobi. Yanzu misali ga nan nasa nan confirm password, irin password ɗin da ka sa a can shi za ka sa shi ma a nan ƙasa. Sai kuma nan pin, transaction pin ne wanda za ka sa idan za ka tura data, shi ma kalma huɗu ne za ka rubuta. Misali ka sa wannan, shi kuma wannan referral ɗin ya zo ma da wani rubutu, in ma bai zo ma ba kawai ka bar shi, ba sai ka rubuta komai ba, sai ka danna register. So wannan email da na riga na sa, an riga an yi register da shi, so zan canza email kenan in sa wani email. So bari in sa wannan. So shikenan kun ga ya riga ya nuna registration successful. Da ka danna OK direct zai kawo ka home page na shi application din. Za ka ga home page din shi kamar haka, kamar yadda muka nuna ma. So bari mu koma can cikin application din sai mu muku bayani. Idan ya buɗe ma home page kamar haka, idan ka duba nan zaka ga alama, ga wani alama nan na ijiya haka. To idan ka taba nan zaka ga balance ɗinka. So kaga yanzu ba komai. To yanda zaka yi ka sa kuɗi shine idan ka taba wannan alama inda aka rubuta funding, ga waje nan inda aka rubuta fund, to da zaran ka taba zai kai ka inda zaka yi deposit. Misali zaka ga bankuna nan ya nuna ma akwai Moniepoint kuma akwai Wema Bank. Cikin su kowace account number kai copy ka je ka tura kuɗi, direct kuɗin za su sauko cikin application din ba tare da ɓata lokaci ba, wanda zaka iya amfani da su ka sayi data direct. Idan kuma amma wannan ma automatic funding din ana jan charges na ₦50 ga ko nawa kasa, tun daga ₦100 ko dubu nawa kasa, ₦50 ne za a ja charges. Idan kuma kana so ka yi manual funding, baka so a ja ka charges na ko naira, to zaka zo zaka taba wannan na ƙarshen da aka rubuta manual. Idan ka taba na ƙarshen zaka ga ga number nan Ofe Mustapha, sai ga number nan. To wannan idan kai copy na account number ka je ka tura kuɗi, so kawai sai ka zo nan ƙasa zaka ga nan an rubuta contact admin. Da zaran ka taɓa wannan contact admin din, direct zai kai ka WhatsApp number din admin. Zaka tura mai screenshot na receipt ɗinka wanda ka tura kuɗi, shirin cewa ka tura kuɗi, kuma sai ka tura mai Gmail ɗinka. Direct cikin second second zai yi ma funding ɗin kuɗinka, zaka kuɗinka sun riga sun hau, kuma zaka yi amfani a ka sayi data. Yanzu misali zan yi copy na account number, zan je na yi funding misali. To da zaran ka je ka riga ka tura kuɗin, abin da zaka yi kawai sai ka dawo home page ɗinka. Da zarar ka dawo homepage ɗinka ka duba, za ka kuɗin da ka turo ɗazu. Don kuka duba za ku ga ₦32 ne a na tura 200 kenan da 50, ya koma a 280. To yanda za ka yi idan ka ce za ka saya, kawai za ka taɓa nan inda aka rubuta airtime ɗin nan, wannan option na farko. Za ka zaɓi kowanne layi kake so ka tura ma. Idan ka danna za ka ga MTN, Airtel ko Glo, kowanne layi kake so ka tura ma kati za ka zaɓa. Za ka ga akwai VTU, akwai Share and Sell. To sai ka zaɓi VTU wanda za ka tura ma. So nan wajen da aka ce ka rubuta number, nan ma sai ka rubuta number da za ka tura ma katin kenan. To idan ka rubuta, sai kuma option na uku zaka ga an rubuta amount. So misali idan ka sa duk katin ₦100, ana discount na 2%. Idan ₦100 zaka tura, zaka biya 98 kenan, za a cire a cikin balance ɗinka da sauransu.
Kawai sai ka zo, idan number da zaka tura ma kati 091 ce, to ana buƙatar ka yi ticking na wannan alaman da ka gani a nan, a disable. Ko data ce zaka tura, idan number 091 ce, to ana so ka yi disable number validator ɗin nan, sannan ka danna. To da zaran ka danna, a kai tsaye katin zai shiga.
It looks like you lost another one.
To kun ga ga nan na tura katin, an ya riga katin ya riga ya shigo. Idan zan nuna muku da kyamara, za ku ga cewa ga katin da na turo nan, ga nan ya riga ya shigo, recharge successful. To haka ne ma ko data ka tura. A bari mu je sai mu gwada tura data shi ma ku gani. Idan za ka tura data, zo ka zo nan inda aka rubuta data ɗin nan ka taɓa, shi ma za ka zaɓi number da kake so ka tura ma data. Ga na MTN, na mobile, Glo, Airtel, duk wannan. Misali yanzu zan tura ma MTN. Idan ka taɓa, za ka zo wannan, za ka zaɓi ko SME ko corporate ko gifting, duk wanda kake so ka tura. To amma dai SME ɗin an fi amfani da ita, sai ka zo ka zaɓi SME ɗin nan. Yanzu ka zaɓa idan 500 MB za ka tura ko 1 gig, sai ka taɓa. Sai ka zo nan ka rubuta number da za ka tura ma data. To zaran ka rubuta number, sai ka zo nan, ita ma in 091 ce, amma in ba 091 ba ce ko baka danna wannan disable number validator ɗin nan ba, zai wuce. Kawai sai ka danna buy, sai ka taba yes nan, sai ka sa wannan pin da ka sa na wajen wannan, shi za ka sa a nan. Da zaran ka sa, sai ka taba continue, sai ka dan jira sakan sakan, a za ka ga datan ya riga ya shiga, kuma yana da sauri sosai. Yanzu misali kun ga ga yanan transaction successful. So shi ma datan kai tsaye datan zai shiga. To dan uwa, mun gode sosai da kasancewa da mu a wannan bidiyon. Dan uwa, ina roƙon ka da idan wannan bidiyon ya burge ka, da kai ƙoƙari ka danna. To kun ga ga nan datan ya riga ya shigo, 500 MB. A dan uwa, ina roƙon ka da idan wannan bidiyon ya burge ka, da ka danna alamar like kuma ka danna sharing domin yan uwa su amfana. Mun gode, mun gode sosai. Mun haɗu a bidiyo na gaba.